بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan sallama ga uwa, godiya tabbata ga Allah, tsira da aminci tabbata ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirai da kafirci. Allah nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiyar. Allah nuna mana kariya ya ba mu ikon guje mata. Allah ya kaddara saduwa da yan uwa a daidai wannan lokaci mai albarka a guri mafi ɗaukaka domin tunatarwa ga addininmu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, in mun yi kuskure gafarta mana, sannan in mun yi mafaka ya ba mu lada kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. A yau Laraba, 13 ga watan 4, ma'ana watan Rabi'ul Akhir, bayan hijira shekara 1419, wanda ya daidai da 5 ga watan 8, miladiya 1998. Alhamdulillah, kafin in ci gaba, akwai wasu bayan Allah da suka buƙaci wani ƙarin bayani akan wasu bayanan da ba su fahimta ba a wasu abubuwa guda uku. Guda biyu sun shafi wata kutuba da muka yi a sati 2 da suka wuce a masallaci ran Juma'a kenan. To ina jin sun halarci masallacin mu wancan lokutan. To kutuban da muka yi, ina jin akwai bayanan da muka yi, to suke neman ƙarin bayani. To sannan kuma akwai bawan Allah da ya gabatar da tasa fatawa guda ɗaya, wanda ba na son in kai su ƙarshe domin kada in manta, kuma suna da muhimmanci a yi wa jama'a bayani gwargwadon hali. Na farko, fatawar akan addu'a, matsayin addu'a da kuma tsarin addu'a da kuma yadda wasu bayin Allah da wasu malamai suke gabatar da addu'o'i, shin ya yi munasaba, ma'ana ya dace da sunna, ko kuma abin na buƙatar gyara? A taƙaice, akan misali, wani ne ke da wata buƙata, ya je samu wani malami ya ce yana bukatan roƙon Allah misali, ko kuma mutum ya je wurin malami yana bukatan wata addu'a wanda shi zai ci gaba da roƙon Allah da kansa. To ɗayan biyu, sai a samu watakila malamin ya ce masa ya je ya karanta wata addu'a ko kuma wata aya ko kuma wani hadisi misali adadi kaza, ko a ce mutum ya istighfari 100,000, ko a ce mutum ya misali takbiri 10,000, ko ya yi hailala, ma'ana la ilaha illallah 50,000, ko kuma a ce mutum ya karanta wata sura so 70, ko kuma a ce mutum ya karanta Alqur'ani so kaza, ko a ce sai ya karanta so 10, ko kuma so 50, ko so 100, ko kuma so miliyan 1.5 irin wanda aka yi. Ina fatan fahimta. To ya munasaban abin da musulunci? Na'am. To alhamdulillah, a taƙaice a nan, alhamdulillah, addu'a ga musulmi da yan uwansa, mutum ya nemi yan uwansa masa addu'a, wannan ya halarta a musulunci. Manzo alaihi salatu wasalam ya tabbatar da wannan. Sannan mutum na da wata buƙata ko kuma rashin lafiya, a karanta masa Alkur'ani domin Allah ya yi masa wannan, ko wani ɓangare daga Alkur'ani ko Alkur'anin duka, da wannan niyya, in an yi da kyau, wannan da babu laifi, kamar da muka sha bayani akan waɗannan. Amma wani malami ya baka wani aiki, in dai ya saba wa karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan bai kamata ba, domin abubuwan da ake kayyadewa, manzo alaihi salatu wasalam shine ke kayyadewa. Shi yasa in Annabi ya kayyade, to wannan babu laifi, za a iya bin wannan matsayin a kayyade. A bai yiwuwa ka ce don Annabi ya ce masalan a karanta kul wallahu so uku, kai kuma zaka zo ka ce a karanta so 100 100. To in an nemi dalilin 100 100, bai baka da dalili, wannan bai yiwuwa a musulunci. Amma in ka ce a karanta so uku, hadisi ya tabbatar, manzo alaihi salatu wasalam ya ce a karanta kul wallahu so uku, musamman an tafi wurin bacci, kamar mu'awwazatain, Falaki da Nasi, a karanta su uku uku, wannan duk sun samu mahalli. Ina fatan fahimta. Kamar istighfari, mutum ya karanta so 100 ko ya karanta 70, wannan duk ya samu mana yana da dalili, don hadisai ingantattu sun tabbatar da wannan. Kuma mutum yi wa Annabi salati ɗaya, ko ya 10, ko ya 100, ko ya 1000, wannan duk ya tabbata, don manzo alaihi salatu wasalam ya ce wanda ya mara salati ɗaya, Allah zai masa 10, wanda ya masa 10, Allah zai masa 100, Wanda ya masa 100, Allah zai masa 1000. Wanda ya masa 1000, za su shiga aljanna tare, in ji manzo alaihi salatu wasalam. To wannan duk ya inganta. To misali nake mana don ba zan iya kawo waɗannan ababen gaba ɗayan su ba. To wannan mana misali ne. Duk abin da malami ce ka je ka karanta kaza, kamar da muka yi bayani kwanakin baya, akwai malamai masu ba mutane aiki cikin dare ka yi nafila raka huɗu, amma kul wallahu so 1000, kowace raka ɗaya kul wallahu 250. Kaga aiki ya same ka. Kul wallahu 250 mala, kaga kai ba ka ba bacci kuma yaushe za ka kare raka hudun nan? To wannan ba gaskiya ba ne, bai da nasaba da musulunci. Ina fatan mun fahimta. Ko kuma mutum ya ce kai raka'a 100, akwai waɗannan malamai masu ba da raka'a 100 nafila da dare, sallama 50, wannan ba gaskiya ba ne. Duk gwanin ka dai, manzo alaihi salatu wasalam ya fi ka sanin Allah, ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka ibada, kuma ya fi ka sanin yadda ake ibadan. Bai taba yin raka'a 25 ko 100 ba ma, ko 50 ba. Kai ya zaka yi haka? Ina fatan fahimta. To wannan misali su za a duba da idon basira. Yasa aka ce duk abin da wani mutum ya ce ka yi, to ka tabbatar in baka da ilimin sa, ka binciki waɗanda ka yarda da su. Alhamdulillah, duk matsayin malami, kowane irin mutum ne a duniya, za a same shi da kuskure. Shi sa baiwa ka ce ga wani malami ko kuma ga wani almajiri ka yarda da shi 100%, duk abin da ya faɗa kai alhamdulillah ka gama fahimta ko ka gama yarda, ba ruwanka da bayanin wani. In ma har wani ya ma bayani ba za ka yarda ba, to wannan ma wata dariƙa ce, wannan kuskure ne babba. Tun da sahabbai da kansu ba su kai wannan matsayi ba, balantana tabi'ai ko tabi'i tabi'ai. To a duniya a yau wani malami ne zai kai matsayin domin kare da imaninsa ko iliminsa ka ce duk abin da ya faɗa ya zauna? Wannan kuma kuskure ne. Babu mai wannan matsayi sai manzo alaihi salatu wasalam kadai. Daga babu laifi in malami ya ma fatawa, ka yarda da shi, ka yarda da iliminsa, in baka dan gane ba, babu laifi ko ka nemi ya kara ma bayani. In shi ko bai da wani bayani akan da zai kara ma, ka nema a wurin malami shi a gwada a gani. Dama Allah ya mana fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Ina fata mun fahimta. Wannan ɗaya kenan, domin kada ya ɗauke mana dukkan lokacin gaba ɗaya. Akan bayanai guda biyu da muka yi a cikin kutuba ya shafi raba, mana shayarwa, da kuma matsayin aure, dangantakan mutumin kirki ya auri matan da ba ta kware ba. Abin da nake nufi a nan, wanda baya zina ya auri mazinaciya, ko kuma ita mace wacce ba ta zina ta auri mazinaci. To mun karanta wannan a cikin kutubobi ko kuma a cikin kutuba muka yi bayani. Shi ne bawan Allah ya buƙaci a ƙara bayani don bai fahimta ba. Na'am, mun yi magana kan shayarwa. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce ya harumu min ar-rida'a ma ya harumu min an-nasabi war rida'i. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce kamar misali dangantaka kanwa ko ya, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwar da ta haifi mutum, ko kakarsa, ko ɗan da shi ya haifa, ko jikanyansa, misali waɗannan gaba ɗaya Allah jero su kaman guda 11 wanda babu aure tsakanin mutum da su. To alhamdulillah, shi manzo alaihi salatu wasalam bayan aya ta tabbatar, Allah na cewa ummahatukum lati allati arda'anakum, Allah tabaraka ta'ala ce wa akhwatukum min ar-rida'a. To waɗannan ayoyi guda biyu ko kuma waɗannan kalmomi guda huɗu a cikin aya guda ɗaya, manzo alaihi salatu wasalam ya fasara su. Allah tabaraka ta'ala da ya jero waɗanda mutum ba zai aura ba wanda suke da dangantaka da shi na jini, sai kuma ya kawo kuma iyaye na sharuwa. Matan da ta shayar da kai nono ta zama uwarka, to ita matan ba za ka aure ta ba. Abin da matan ta haifa gaba ɗaya babu aure tsakaninka da su, domin ɗiyanta gaba ɗaya sun zama ƙannenka ko yayyunka, babu aure tsakaninka da su. Haka kuma misali kai an kai ka wurin wata mata ka sha nono kana ɗan ƙaramin jinjiri ko kuma yaro ƙarami wanda bai wuce shayarwa ba. To wannan matan ko lokacin tana shayar da ɗiyarta misali, ko kuma a'a tana shayar da wata yariya, duk ɗaya ne, ko ƴar da ta haifa ko kuma wata yariya ita ma mace ce an kawo ta shayarwa. Domin nan al'ada yana faruwa musamman zamanin Larabawa, ko da ke yanzu akwai masu yamma ba su da yawa. Na'am, mutum na iya haifar ɗansa ko ko tafi ɗansa, shi duk a zo a bai wata mata, ita aiki ta kenan da share a biya ta. To shine Allah tabaraka ta'ala ce in ka haɗu da wata yariya a gurin wata mata kun sha nono, ko da ba matan ta haife ta ba, to wannan yariyar ta zama ƴar uwarka na sharuwa, babu aure tsakaninku, amma ba gado tsakaninku. Wannan rashin aure ne kawai, ba dangantaka ne wanda yake da faɗi har da gado wasu abubuwa ba. Ba za ka aure ta ba misali, haka ma ba za ka aure ƴarta ba, idan ba za ta aure ka ba, ba za ta aure ɗanka ba. Ina fatan fahimta. To a ce muka yi bayani muka ce wannan haramcin ya tsaya ne kawai akan shi wannan mutumin. To shine inda bai fahimta ba ya ce to misali wannan matar in misali tana da 'ya'ya misali mata sun riga sun girma, ko su biyar ko su nawa ne dai, sai kuma kai ka zo ka sha nononta lokacin ba ta shayar da kowa. Domin sha fahimtar sa an ce mina raba'a, sai ya fahimci cewa lokacin da take shayarwan ne wannan dangantakan take. To shi tambayar sa nan, kai ka sha nonon matan kurum, ba ku sha tare da wata yariya ba, Ko diyarta ko wata daban ba. To ya abin yake? Ina fatan fahimta. To wakil bai fahimta ba, mun yi bayani gaba da dalla dalla cikin hutuba. A ita matan nan da ta shayar da kai, ko da ba ku sha nono tare da ƴarta ba, to gaba ɗaya ita da ƴaƴan nata gaba ɗaya sun haramta, ba aure tsakanin ku. Domin ba wai sai kun sha nono tare ba, tunda ta zama uwarka, mutum zai auri kanwansa? Yawwa, mutum zai auri yarsa? Wannan babu aure. Ina fatan fahimta. To sai kuma shari'a tana da abu ɗaya a nan, akwai iyaka, domin shayarwa tana da iyaka a musulunci. Iyakan shayarwa shekara 2, a haulaini kamilaini kenan, liman arada an yutimma rida'a, kamar da Allah ya faɗa. Shi yasa daga haihuwa zuwa yaye shekaru 2 ne, wannan ba a wuce shekara 2 a ka'idar musulunci, amma kuma ana samun kasa da haka. Allah tabaraka ta'ala ce in matarka ta haihu, to ya rage a tsakaninku. In ba ku kai shekara 2 kuna shayar da ɗan ba, misali, ko iya yin shawara in kun dace shekara 1 a yaye yaron, wannan Allah ya yarda. Wata 6 ya sha nono, ku ga za ku iya yaye shi, na zo a ci gaba da bashi sabuwa, Allah ya yarda in kun dace. Shekara 1 da rabi ne, ala ayyi halin dai qabla haulaini ɗin nan a iya yaye yaro, amma babu ba'dal haulai. A ka'ida in yaro shekara 2, ranan tilas a yanke shi, a raba shi da mama. In kuwa ci gaba da shan mama, ya zama haramun a lokacin. Ina fata mun fahimta. To shi sai ashe zamanto shi yaron nan da zai sha maman ya wuce ka'ida ta shayarwa, misali ya wuce shekaru 2, sannan sai je sha maman wannan mata, to na haramcin babu, domin an yi jahilci. Maganar shayarwan da yake haramtawa to babu shi, tun da ya je shayarwa bayan an wuce ka'ida. Ina fata mun fahimta. Idan ko ya sha nonon ta, ba haramci a tsakanin shi da ita, zai iya auren ta in ya girma, kuma zai iya auren diyanta. Ina fata mun fahimta. Haka ne kuma matan tana sha da ɗan ƴarta ne, ko kuma wata ƴa ce take shayarwa, in har ɗaya daga cikin waɗannan matar ita ta fi shekara 2, amma kai kana kasa da shekara 2, ko je ku haɗu a gurin da kuka sha nono, to su ana shayar da su ne akan jahilci, tunda sun wuce ka'idar shayarwa. Yasa ko da kun sha nonon tare, wannan haramci ya kau. Ina fata fahimta. Za ka iya auren su, wannan babu haramci. Haramcin na amfani ne baka shekara 2 ba, matan su ba shekara 2 ba, wannan shine haramci ke amfani. Kuma haramcin ya tsaya akan kai kaɗai. Ina fatan fahimta. Da kana da kanne da yayyu, wannan haramci bai shafe su ba, domin dama babu dangantaka. Shan maman ne kurun ya haramta ka da matan da diyanta, yasa bai shafi yan uwanka ba. In kana da kani, zai iya auren matan, zai iya auren diyanta. In kana da wa, shi zai iya auren matan, zai iya auren diyanta. Ina fatan fahimta. Masha Allah. To haramcin ko bai tsaya kan matan ba kurun mai shayarwan, har da mijinta. Yasa mijinta ma zama ubanka, tunda matarsa uwarka ce, mijin ma ubanka ne. Yasa ko da shi mutumin na da wasu ƴaƴa da wasu mata daban, kai ba za ka aure su ba, domin kannenka ne waɗannan, tunda ubanka ne wannan mutumin a matsayin ka sha nonon matarsa. Ina fata mun fahimta. To wannan shine bayani da muka yi, wannan kuma shine dan ƙarin bayani. Wallahu a'lam. Magana na biyu, manzo alaihi salatu wasalam da ya zo bayani ingancin aure da kuma mutunci da ake buƙata da sutura a cikin ma'aura. She manzo alaihi salatu wasalam Allah ya karanta ayoyi ko kuma wata aya, suratul Nur: "Azzaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrikun, wazani la yankihu illa mushrikatan, illa zaniyatan aw mushrikatan, wa hurrima zalika alal mu'minin." Aya ta tabbatar da wannan. Allah tabaraka ta'ala ce mazinaci ba zai auri wata mata ba sai mazinaciya. To wannan shine kamar da aka sha bayani, wasu ke cewa abin da aya take nufi duk mazinaci matarsa ma mazinaciya ce. A wannan ba haka ba ne. Wannan in malami ya wannan fasara, kuskuren fasara ne, ba haka Allah ke nufi ba. Mazinaci bai auren kowace mata sai mazinaciya. Dama ɗayan biyu, ko kuma a'a, mazinaci ne, ita ma mazinaciya ce, sun tuba, sai su yi aure, dama daidai suke. Ko kuma lugga, a fasar ainihin kalmar luggan ba shari'an ba, shine mai jima'i ma ai nikaha ne. Domin saduwa mace da namiji shi ake ce mai nikaha fil lugha. Saduwa tsakanin namiji da mace shine nikah. Yasa ko da mutum ya sadu da mace a ta hanyar zina, a lugha ana ce masa nikah, domin dukhulu shay'i fi shay'in ne. Sai dai in an yi na aure, wannan ya zama mubah, wannan ya zama haramu. Ina fatan fahimta. To shi Allah tabaraka ta'ala ce mazinaci bai samun daman yin zina da wata mata sai dai mazinaciya ce. Ya mazinaci zai yi zina da matan ba mazinaciya ba? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba, sai dai mazinaciya. To wannan fasara guda biyu malama suka yi, amma wancan na uku shi kuskure ne, da haka wasu malama suke fasarawa cewa duk mutumin da ke zina, ko ya so ko bai so ba, ko ya yarda ko bai yarda ba, matarsa mazinaciya ce. Wannan ba gaskiya ba ne. Akwai da yawa fasikai maza ne, matan su ba sa zina. Wani samu wasu matan kuma su yi munafinci mazajen su, su yi zina, mazajen ba sa zina. Wannan ba shine, ba gaskiya ba ne. Wannan shine daidai fasarar. Ko mazinaci, amma za mu koma hadisi mu ji tabbas. Mazinaci bai aure sai mazinaciya, ko kuma mutum ba zai yi zina ba sai mazinaciyar uwarsa. Na'am, to mai hadisi ya fassara mana?
Manzo alaihi salatu wasallam ya faɗa hadisi Muslim, ya ce arzani majlud la yankihu illa mislihi. Manzo alaihi salatu wasallam ce duk mutumin da ya taba zina har aka samu tabbacin shaidu ko ikirari, domin waɗannan abubuwa guda biyu suke tabbatar da haji. Mutum ya yi zina a same shi da shaidu guda huɗu sun tabbatar sun ga yana yi, to za masa haji. Ko kuma mutum ya yi zina ba wanda ya gan shi, ya zo ya faɗa da bakinsa, wannan za masa haji. Har ana cewa al-iqraru aula min ash-shuhudi. To shine manzo alaihi salatu wasallam ya ce duk mutumin da ya taba zina har aka tabbatar an same shi da waɗannan ɗayan biyu, aka masa bulala na haji. To in ya tashi aure, to ya jira ya samu wata matan da ita ma ta taba zina, ita ma an mata bulala, an mata haji, sai su haɗu su yi aure, sun yi daidai. Haka manzo alaihi salatu wasallam ya faɗa. To wannan ne dalilin da Imam Ahmad yake cewa shi a ganin sa haramun ne ma, bai yiwa ma wanda yake ba mazinaci ba ne ya auri mazinaciya, bai yiwa kwata kwata. Shine a garin da Annabi ya hada. To ana samun sabanin fahimtar malamai. Imam Malik ya ce dama a ka'ida akwai tahzib, akwai kuma tarhib. Sannan kuma duk abin da aka ce halal ne, haramun bai taba halalta ba ta shi ya zama shi ma haram ba ne. In dai halal ne abu, yana halalcin sa, in abu haramun ne, yana matsayin haramun sa. Ya za ce in mutum ya zina da mace ma, in an tuba a iya yin aure. To almuhim, abin da ake son a fahimta a nan, a menene dalili aka ce mazinaci shi dai wanda ta taba zina kuma ka musu bulala? Domin ana magana majludi ne. Domin me? Inda musulmai ne a musulunci, kaga sun tafi lahira, na magana aure kuma. Ma'ana kenan saurayi ne wanda bai taba aure ba. Domin an ce saurayi, ko da mutum ya shekara 60, a ka'idar musulunci bai taba aure ba sunan saurayi. Da zaran da ya zina, bulala za a masa in an samu shaidu, ba maganan jifa, don bai taba aure ba. Haka ne kuma yaro mai shekara 17 ko 18 sai ya aure, to ya zama muhsini. In an same shi da zina da cikakkun shaidu, za a jefe shi, kisa ne. Haka ne ma mace mai shekara 100 ba ta taba aure ba, sunanta budurwa, in an same ta da zina, bulala za a yi mata. Yariya mai shekara 13 ko 12 ta yi aure, shi aka same ta da zina, kashe ta za a yi. Ina fatan fahimta. Na'am, yasa wannan hadisi na karantar da mu kenan waɗannan mazinatan nan wanda ba su taɓa aure ba ne, domin suna raye. Yasa manzo alaihi salatu wasalam ya ce in an masa bulala, me yasa zai auri wacce aka yi bulala? Domin sun yi munasaba. Dama in akwai zargin ma ko menene dai, dama tare suke. Amma misali, me yasa waɗancan malamai ko suka ce suna ga auren bai halarta ba a nasu fahimta? Misali kamar Ahmad, suka ce in har akwai wannan zinace zinace a tsakani, ko da an tuba, to babu mutunci na farko, na biyu babu yarda. To wannan su dalilin su kenan, amma ba zai iya zama haramun kasa an auren ba. Ina ba mun fahimci wannan. An ce mutum na iya auren mazinaciyan. To misali mazinaci ne ya auren mazinaciya, to in ka dubi a hankalce, don Allah a cikin su akwai yarda? Kadara kowa ya tuba ba, sai ya zamo ta san yadda suke saduwa a can farko kafin ya aure ta misali. To duk lokacin da ya fita ko tafiya yayi ko aiki yayi, in bai dawo ba, ya ka gani? Ya tafi neman wuta. Ko da ko go ne ba, a'a, ba su yarda. Ko overtime ne, ko wurin aiki ne bai taso da wuri ba, dama tunani haka abin yake. Kullum zuciya tana gano, gwamnati tana hango abin da ta sani ne. Duk tunanin zuciya ba za ta yi tunanin abin da ba ta gani ba. Ina ba za fahimta. Zuciya ta fi hango abin da ta sha gani ta sani. Yasa da zaran an ce bai dawo ba, inda aka zai koma kenan ko da ya tuba. To kaga wannan ya nuna babu mutunci a tsakani. Haka ne shi ma ita, misali ta roki hanya ya bata dama, ko makaranta ta je, in dai latti ana tashi 12, shi aka yi ƙarfe 6 bata dawo ba, wataƙila mota ta lalace ko wani abu ya faru na lalura, shi bai sani ba. Da wuya zai shiga tunani, kai, ko wancan za ku koma tsohon aiki ne, na ga ta da ƙwarai abu 12 a ƙarfe 4 ba dawo ba, to ni dai za a yi haƙuri. To kaga ina ba zan fahimta. To almuhim, wannan duk ana karantar da mu illoli waɗannan hanyoyi. Ba dabi'a ba ce ta mu'mine ba. Yasa Allah tabaraka ta'ala ce wala taqrabu zina innahu kana fahisha wa sa'a sabila. Allah tabaraka ta'ala ce kai, ko wacce zaka aura ce ko ba wacce zaka aura ba, budurwa ce, bazawara ce, yarinya ce, wace ce dai, zina dai kada mutum ya kusanci zina kawai. Allah ce kada ku kusanci zina, domin zina sa'a sabil, mummunan hanya ce, kuma abu ne mai kazanta, abun nan yake da wulakanci da mutuncin mutunci. Domin duk mutumin da aka ce wani mazinaci ne, ai ya bayyana da shi da iyalansa duk ya saba musu. A ce ga wani. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce duk mutumin da ya yi wata zina yake tuba, to sai an nuna alama huskansa, sai ga Allah ya ɗauke kwarjinin idan huskansa a idan mutane. Mutum ya zargage ne a gurin mutane, bai samu wata daraja, kowane irin matsayi ya kai, ko ya kowa ilimi, ko ya kowa kuɗi, ko shine shugaban kowaye, to wallahi mutunci ta rage ki, bai da wani kwaɗe wata kwarjini. To wannan kaɗan kenan daga cikin wa'annan.
Mun fahimta. Na'am. A maudu'i a taƙaice, maudu'i akan tuba. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa qul astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Allah tabaraka ta'ala wa inni la ghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Allah tabaraka ta'ala ya alladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Waɗannan ayoyi guda uku, Allah tabaraka ta'ala ya ce ya ku musulmi, ku nemi gafaran Allah, shine Ubangijinku, domin me? Shi mai yawan gafara ne. Ma'ana laifi bai wa Allah yawa, ba ka yi saka yi laifi har a ce laifin yayi yawa Allah ba zai gafarta ma ba, babu wani laifi. Da za a samu laifin da Allah ba zai gafara ba, to da shirka ne. Da mutum ya haɗa Allah da wani, to da ko ya tuba, in Allah ga masa ce bai so, don ya wulaƙanta Allah. Tunda har mutum ya daidaita matsayin da abin halitta da Allah, ya fi ciwo da komai. Kamar mutum ne, in dai ba imani ya kai kololuwa ba, misali wani ya sata motarka, wani ya sata ma kuɗi, wani ya ƙwace ma gona, wani ya ma kaza, da wanda ka zo ka same shi akan matanka, wanne fi ciwo? Akan na mata ko? Yawwa. To in ba an yi sa'a ba, gafarta ma wadancan ko ya fi musu, ya fi sauƙi da mai matan. Wadancan sun fi sauƙi, wannan ya fi ciwo. Misali kenan, domin shirka duka shirka ne, amma an fi jin haushi a wannan shirkan. Domin mutum na da aboki, ko ya sayi mota miliyan 10, in amintakan ya amintu, zai iya bashi motar aro ko ba zai bashi ba? Zai iya bashi mota daga nan ya tafi Kano ma ya je ko ina zai iya bashi. Zai iya bashi gida ma. Kaga mutum ya tashi da gidansa ya ba abokinsa, shi ya koma sabon gida. Riga komai zai iya baka, amma taba jin mai ba da aron mata? Misali ko, saboda yana son mutum ya ce ga mata ta, ku je ku yi sati ɗaya, kuma yana zuwa hankalinsa kwance, ya ka gani?
Sai dai ba musulmi ba. Ko annaba Allah suna yi.
Kai ko ba?
Allah suna yi.
To Allah sauwake. Misali muna magana ga masu hankali ne, yanzu muna magana masu hankali, ba a magana dabbobi, domin waɗancan Allah ce ula'ika kal an'am. Sai za mu bar magana waɗannan, muna magana a masu hankali. Su waye masu hankali? Musulmi. Sai za a musulmi wannan zai yiwu mutum ya yarda bai mutum matansa? Kai ko kallo ka cike matan mutum ko ka bata da shi, in ya gane kana yawan kallon matansa, to wallahi sai ya canza ma zama. Yace to wannan fa kallon yawa, in na sake fa akwai magana kallo kurum. Dalili kenan ka ce ko da ka zo abokinka inda matansa, ka daina kallon matansa, ka kalle shi kurum. In kana so ku zauna lafiya. Kai yake kallo, ya kake kallo, shi kake kallo ko matansa? Duk namiji haka yake ne, hankali ne wallahi, sai dai mahaukaci. Misali nake mana. To yasa shirka ta fi komi ciwo. Dalili kenan Allah ce har in an mutu ana yi, to nan ba gafara. Amma duk da shi a duniya, ko da mutum ya shekara miliyan yana haɗa Allah da wani a gurin ibada, da ya ce Allah na tuba, Allah ba zan ƙara shirka ba, da shi da wanda ba su yi ba sun zama ɗaya.
Allahu Akbar.
At-ta'ib min zambi kama la zamba la. Masha Allah, ina fata mun fahimta. Yasa Allah ce astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku nemi gafaran Ubangijinku domin shi mai yawan tuba ne, ma'ana mai yawan karɓan tuba ne. Sannan aya ta biyu, Allah tabaraka ta'ala ce ya ku masu imani, ku tuba, tuba mai kyau, tuba ba na muzuru ba, ma'ana tuban dalili ne babu. Ya za a yi to an tuba a guri, tunda ba abin zaman Allah mun tuba, tsammani in an sake wadata kuma a koma, ba a yi wa Allah dabara, shi ya sani. Idan Allah ce taubatan nasuhan, ka tuba ne don kana tsoron Allah, baka san lokacin mutuwa ba, kuma ka san in ka mutu a wannan zunubi akwai abin da zai biyo baya, ko da wadatan ko da menene, kai ko ba wadatan ne, a talaucin ne, amma tuban ya zama don Allah, ko da ka san ba za ka koma ba. Wannan shine taubatan nasuha, tuba tsakani da Allah, bawa ya koma ga Ubangiji kenan. Sannan Allah tabaraka ta'ala ce aya ta uku, ya ce shi mai yawan gafara ne. Yace lalle ni mai yawan gafara ne, inji Allah, gawa ga wanda ya tuba, bayan ya tuba yayi mai yayi imani, bayan imani yayi mai ya aiki mai kyau, kuma ya bi hanya mai kyau. Yasa manzo alaihi salatu wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce kullun da dare Allah zai sauko, saukar da ya dace da shi, zuwa sama ta ɗaya. Yace mi ya shimfida hannuwansa, hannuwa irin na zati. Yace cikin bayina gaba ɗaya a duniya, waye laifi da safe zuwa maraicen nan ko da daren nan, gani ina jiran sai zo tuba in karɓi tubansa.
Allahu Akbar.
Kullum in ji manzo alaihi salatu wasalam, safiya tana yi kuma Allah zai saki. Yace ya ga hannuwa ta na shimfida, in ji Allah, wani bawa na ne ya saba min a cikin dare, ya zo maza maza ya tuba, gani ina jiran zan karɓi tubansa. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce Allah yana jin daɗi, yana sha'awar ya ga bawansa ya tuba Sama da yadda mai jin kishirwa ke samun ruwan sanyi bai tsammani ya sha. Allah ya fi jin daɗin tuba da wancan. Kisa Allah marhaba yake da mai tuba. Dalili kenan, duk mutumin da ya mutu min ghairi tauba fala yalumanna illa nafsa. In dai ka mutu baka tuba ba, to kaga ba wanda zaka zarga shi kanka, domin Allah bai ki karban tubanka ba. Har manzo alaihi salatu wasallam ya ce Allah bai fasa karban tuban bawa ba matukan yana da sauran hankali, hatta ya gargar, sai dai in mutum ya zo za a zare ransa, to lokacin kurun ne mutum ya tuba za a karba ba. Hatta ala firashi maut in tubta taba lak.
Allahu Akbar.
Ko kan shimfiɗin mutuwa kake kwance kana, amma kana ciwo, amma kuma hankalinka lafiya kalau, ka iya mutuwa in an jima misali, kuma ka iya samun lafiya in ka tuba, in dai tuba ingantacce ne, annabi ce Allah zai karba. Yasa bawa kofan tuba a buɗe yake. Shikenan, wanda ya mutu ba tuba ba, tuba me yayi? Ya cuci kansa. Ga kuma albishir, Allah tabaraka ta'ala ce bayan mutum ya tuba daga zunubinsa gaba ɗaya da yi, hikimar Allah, wancan zunubin kuma ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Kaje hikima ta Allah, hadda shirka, hadda zina da shan giya da kisan kai, duk abin da mutum yayi, Allah tabaraka ta'ala ce in mutum ya tuba za mai da wadancan ayyukan laifin nan kamar sallah da azumi da zakka da haji. Ganin girman Allah kurum. Mu gane wani abu ɗaya, kisan Allah ba yawan aiki yake so ba, a'a, ka san matsayinsa tsakaninka da shi da gaske ya wadace shi. Ba ruwan Allah da yawan ibada. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala la akthar amala. Man jaa bil hasanati, sai ce bai ce bil amali ba. Inda ce bil amali da sa ce wanda ya zo da tarin masallacin nan kenan. Ce man jaa bil hasanati, shi ta zo da ma'arfa, wanda ya zo da kwayan aiki mai kyau guda da tak, aiki mai kyau guda da tak, falahu ashru amsalha bil hasanati. Aikin hasana bai yiwa illa lillahi. Bai yiwa mutum ya aiki mai kyau sai in ya sa Allah gaba, ya ji tsoron Allah, ya yi don Allah. Dalili kenan manzo alaihi salatu wasallam ce in kun tashi sallah fa salliha ka salati muwaddi'in. Manzo alaihi salatu wasallam ce duk mutumin da an kira sallah, in ka zo sallah to ka kyautata sallan kamar daga ita ba za ka sake wata ba sai ka mutu. To in Allah ya taimake ka ka dace wannan sallan kurun ta ƙarshen, wallahi shi ka tafi aljanna. Kullum Allah an ji annabi la yanzuru Allah ila me ila suwarikum wa ila me wa ila ajsadikum ko walakin yanzuru ila me qulubikum wa wata hadisi kuma wa amalikum. Ba ruwan Allah da suwarukum wa ajsadikum, sura, matsayi, a'a, wani malam ne, wani mai mulki ne, wani mai kuɗi ne, wani na da kyau, ba ruwan Allah da wannan. Abinda Allah ke la'akari da shi zuciya. In dai don Allah ne, alhamdulillah. Shi yasa dalili kenan maganar laifin yayi yawa, ba ruwan Allah da wannan. Tunda ka gano matsayin Allah, ka dawo ka kama gaba, ai an gama. Ko a nan duniya ne in kai laifi, in ka iya magana, ka iya ba haƙuri, ina jin ko da za a hukunta ka za su tsafta, ko mutum ne ma. To ina ga Allah? Yasa Allah laifi bai masa girma. Dalili kenan mu dubi hikima irin ta Allah, mu dubi illar riba. Allah tabaraka ta'ala ya ce alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu shaytanu min al-mass. Menene dalili? Bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba wa halalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Allah tabaraka ta'ala ce duk mai cin riba, domin mutum biyu ne kurum aka canja musu kamanni a lahira. Kowa zai, ko Fir'auna lafiya da zai tashi kafin ya shiga wuta, ko Fir'auna, amma mutum biyu sun canja musu kamanni, mai cin riba da mara adalci. Su biyun nan lahira da kowa ya gansu ya san su, sai dai wanda bai san addini musulunci ba. Wanda ya ji karatun Alkur'ani kamar da muke faɗan nan ko wa'azi ya san su. Da kaga mai cin riba, Allah ya nuna mana siffansa a lahira. Mara adalci ga siffarsa. Manzo alaihi salatu wasallam ce mai cin riba kurum ne in tashi cikin kabari ran tashin kiyama, cikinsa ya yi girman me za ku kwatanta? Kaba kamar na sauro, ciki ya girma masallacin nan. Don Allah kaban zai iya ga abubuwan da su ɗauka cikin bai iya tsayuwa. Ya sa manzo alaihi salatu wasallam in ji Allah ya ce mai cin riba zai tashi ne kamar mahaukaci ko mai ciwon farfajiya. In ya tashi bai iya, sai faɗi, in ya tashi ya faɗi, bai iya tsayuwa. Domin me? Allah tabaraka ta'ala ce su suke cewa riba daidai take da kasuwanci. Me suka yi misali irin na hankali? Domin a wurin addini ba ra'ayi ba ne. Allah tabaraka ta'ala ya ce mutum ya sayi abu ₦1000, ya zo ya sayar 1500, ko ya sayar 2000 ko 3000, wannan babu laifi, halal ne. Shi suka yi misali cewa a to ya shi zai ba da kuɗin sa ₦1000, ya ce a kara masa ₦500, a ce ya yi laifi. Amma kuma da kuɗin ya sa ya so kayan 1000, in ya sai 1500 daidai ne, ya sa duk ɗaya ne. Da su in ji su, shi yasa suka yi sun ci wayan riba daidai take da kasuwanci.
Wai kuɗi ya sayar ya samu riba, kaya kuma ke saya a saida a samu riba, suka duk ɗaya ne. Allah ce yau kuɗin ruwa. Allah ce musu a'a, ba ku ke da shari'a ba, a halallahu al-bai'a wa harrama riba. An kare. Ka sai ka saida ka ci riba, Allah ya yarda da wannan. Ka ba da kuɗi ka ƙara ruwa, Allah bai yarda ba. Kuma sai me kace? An gama, yasa ba wata dabara a nan. To mu dubi hikimar Allah a nan. Manzo alaihi salatu wasalam da yake tsawatar da mu akan illar riba, sai ce ar-riba salasa wa salasa wa sabuna bid'a, ko kuma salasa wa sabuna baban autar waya, ya ce aisaruha an yanki rajul ummu. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce hanyoyin da ake bi a ci riba, kaza riba ce, kaza riba ce, kaza riba ce, hanyoyi ne ɗaya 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 73. Amma cikin su na ƙarshe na 73, laifinsa ƙaramin laifi kenan a ciki ba, shi yayi daidai da wanda ya auri uwarsa kuma ya kwana da ita. To ya 72 suke? Wai laifin ƙarshe ya yi daidai da wanda ya auri uwarsa. Allah kare mu. Har Allah tabaraka ta'ala ce fa in tubtum ko falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. Allah tabaraka ta'ala ce in kun tuba, mutum ya ba da riba, ya ba da riba, ya ba da riba, miliyan 10 an bashi 15, miliyan 2 an bashi uku, gida uku an bashi biyar, dami biyar an bashi bakwai, irin namu na ƙauye ko har da dami ma duk ana yi riba a ciki. Yawwa, ka ba da buhu ɗaya, in an zo lokacin ka bazara sai a baka buhu biyu da rabi ko buhu biyu. Wannan duk ana yi. To duk mutum ya yi waɗannan gaba ɗaya, ya tara kuɗi, ya yi komai. Hikimar Allah, Allah tabaraka ta'ala ce ran da mutum ya tuba, waɗancan kuɗin gaba ɗaya sun zama halal. Allahu akbar. Kaji hikimar Allah. Ran da mutum ya ce ya tuba, ka tara ka tara biliyan 10 a cikin waɗannan kuɗin riban haramu, da ka tuba sun zama halal. Zai yi mutum ya tambaya a nan, an ce in mutum ya zalunci mutum a lahira za a yi kisasi ko? To me dalili aka ce kuma nan kuma kayan mutane ka tara wanda Allah bai so kuma halal? To ga bayani, don abin kashi biyu ne. Duk mutumin da zai zo ya karɓi miliyan 1 don a ƙara masa miliyan rabi ko miliyan 1, ai ya yarda. Wataƙila ya san amfanin da zai yi da miliyan 1 ko la'alla zai kasuwanci da su, zai iya samun miliyan 5 a da miliyan in Allah ya yarda, ko miliyan 3 ko misali, sai zai ware naka ya biya. Kaga ya yarda yana so, har yana ga ka taimake shi misali, shi ko mai bayarwa ya karɓa, yasa nan babu tilas. Dalili kenan Allah tabaraka ta'ala in an tuba, tunda wancan ba an zalunce shi ba ne, Allah dai haramta ka da ne da son ransa ya karɓa, wancan ya bayar, to nan an gafarta wancan ya zama halal. To wanne ne za a yi kisasi? Kisasi shine ka sata kuɗin mutum, ko mutum ya ma aiki ka kibiyansa misali, ka zalunci mutum a dukiyarsa ko wani abu nasa shi bai sani ba ma. To wannan ko ka tuba banda wancan, su gani ga Allah an gafarta ma, amma wancan haƙi ana binka. Ina fata mun fahimta. To a iya gane wannan, amma kada ka je ka karɓi kuɗaɗen mutane a baka, a ce ka gina gida 10, ka je ka gina guda bakwai, ka ce da wannan ciki kada kike yi, banda wannan. Ka gina bakwai ka ce uku na tuba Allah zai gafarta min, ina banda wannan a ciki, yasa wannan za a biya. Ko ina fatan fahimta. Yasa aka kasa akwai cin hanci akwai rashawa. Ina fatan fahimta. To wanne ne mai sauƙi, rashawan ko cin hancin? To mu ce cin hancin ne mai sauƙi. Muna da rashawa, muna da suhut. Ina fatan fahimta. Rashawa kullum bai samuwa sai ta hanyoyi guda biyu. Iza ana gwama abubuwa ne, ko mishi ake masa rashawa. A'a, ba duka ne rashawa ba. Abin da ake ce ma rashawa da annabi ke cewa la'ana Allahu rashi wal murtashi. Asalin wannan rashawa shine mutum ne bai da gaskiya sai je baiwa alkali kuɗi don a bashi gaskiya. Wannan da ke ba da cin hanci kenan. Ko mutum ya ba da cin hanci domin a kashe wani ko a cuci wani, ya ba da cin hanci domin wata biyan bukatarsa musamman wanda jira bata da shi ba, wannan shine cin hanci. Ina fata fahimta. Amma domin kana so yana so ka bashi, ba cin wannan rashawa, sai dai kwaje irin cin hanci. Misali yanzu irin masu motocin nan, sai mu misali da abin hankali zai gane. Masu motoci da 'yan sanda, bari mu dawo gida ko yawwa, irin masu road block nan, mai mota ya ɗauko overload, laifi yayi. Dan sanda kuma albashin da bai isa ba, sai ya kawo naira 10 10, ba wata magana. In ka zo naira 10 ka wuce, ba wata magana, ka ɗauki mutum 100, oho. Ka ji ba ruwan sanda da maganar mutane ko a nan. Amma ko da daidai ka ɗauko baka ba da goma ba, aiki ya zame ka, sai ce ka kawo particulars. In ka ba shi particulars zai koma gefe yana ji da wani, ya ce maka da particulars ka co kai ma ka san saura, sai ya ce maka particulars zai ci. Ina fatan fahimta. Shi mai ba da naira 10 nan da dan sandan kowa ya yarda. Nan ko kowa mai laifi ne. Ina so mu fahimci wannan. Shi mai ɗaukan over mai laifi ne. Shi dan sanda ko ba naira 10 ka ce karɓa ba, ta ka ya kama shi don kada bai ko overload. Shi ya karɓi naira 10, wannan ba rashawa ba ne.
Wannan lafiya lau. In an tuba su duka, duk an gafarta musu.
Allahu Akbar.
Ba mai biyan wani. Misali, a shekarun baya masu motoci ba sa son ɗaukar ɗan sanda ko soja, amma yanzu ɗan sanda na tsaye bus stop ko soja sai ya tsaya, ko akwai da ko domin in ɗan sanda na ciki shi ya da biyan kuɗi a cikin point, hankali sa kwance, kaga ikon Allah ko. Amma da in an zo bus stop da 'yan sanda sai su ki tsayawa, wai mun zo shiga ba sa biya. Yanzu kuma sun samu dama, kowa so yake dan sanda shiga mota, wa hasatan ya zauna gaba. To an akwai road block guda 10, naira 10 10 guda 10 nawa? Eh, ko dan sanda in ya ɗauki fasinja nawa zai biya? Naira 10. Ya rasa nawa? Naira 90. Ya za zai ɗauki dan sanda ya ci riban na naira. Ba muna shiga mota haya ba ne ba muke gani ba. Abin da ke ciki kenan. To wannan ba a ce masa cin hanci, wannan rashawa kenan. To a iya gane bambancin abin, misali nake mana. Kisa lahira abin da za a biya shine abin da kai akan zalunci, ko da ka tuba. Dalili kenan aka kasa zunubi kashi uku. Annabi ce az-zambu thalatha: zambun yughfar, wa zambun la yughfar, wa zambun yujazi bihi. Yace zambu allazi la yughfar zulm, zambu allazi la yughfar shirku billah, zambu allazi yughfar bainaka wa bain Allah, zambu allazi yujazi bihi zulmuka akhaka. Zunubi kashi uku ne. Laifi wanda in ka mutu kana yi ba a gafara. Akwai laifin da in ka mutu kana yi, in Allah ga dama zai ma gafara. Akwai wanda ko ka tuba ba a gafarta maka shi an saka. In dai tsakaninka da Allah ne ba komai, an gama. In tsakaninka da wani mutum ne, ko ka tuba shi an biya wancan hakinsa. To ire-iren wannan ne in mutum tafi lahira da zalunci mutane za a bibiya ba suka. Ya mu gane bambancin abin da mutum ya tara na haramun, domin haramun kashi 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 ne. Allah sa mun fahimta. Na'am. Manzo alaihi salatu wasalam a wannan tsari, a wannan lokuta ne zan kawo wannan hadisi, domin ba wani abu ke kawo wa'annan abubuwan da ke magana ba. Da dai misali yanzu da cin hanci shi za mu kira ya zama mai, ya zama ruwan dare, kusan har ya zama kamar farilla ne a gurin wasu, wanda zai yi wuya a ce an daina, zai yi wuya ƙwarai. Ana sha gaya mana, nace wani lokaci wallahi waɗannan naira 10 10 nan alheri ne ga mu talakawa. Inda ba a samu waɗannan naira 10 10 nan a wurin da za a samu, kai wurin da za a zo a karɓa. Me dalili? Hadisi guda biyu. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce idza kana umara'ukum shirarakum wa aghniya'ukum bukhala'akum wa umurukum ila nisa'ikum fa batnul ardi khairun lakum min zahriha. Mutum uku annabi ya lissafa a nan. Mahallin shahid akan na farko, manzo alaihi salatu wasalam ya ce in shugabanni jagororinku suka zamo su ne mafiya ashararai, marasa tausayi, marasa adalci, marasa imani, marasa ba da haƙƙi, su ne mashayan giya, su ne mazinata, a baiwa karuwai kuɗi, a bar limamai da malamai da bayin Allah, a baiwa matsiyata kuɗi. Misali dai asharari kenan, wanda ba ruwansa da abin da Allah ya ce, shafin da yake so kawai zai yi. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce in waɗannan su suka zama jagorori, to lokaci yayi. Na biyu ya ce in ya zama kuɗi ya koma hannun marowata, wani mai kuɗi ne ganin zama bai yiwa, in ka gan shi ya ce gari ba kyau, marowaci kenan, yana da miliyoyi, salamu alaikum, ana neman taimako, ya ce haba da Allah, ko san da ake ciki, eh, wurin san da ake ciki, har da kai ba baka tsoron Allah, ya ke ciki. Ina manzo alaihi salatu wasalam ya ce in marowata suka zama su ne masu kuɗi, biyu kenan. Na uku, manzo alaihi salatu wasalam ya ce in mata su ne jagorori, to an gama. Waɗannan abubuwa guda uku sun tabbata, to lokacin kai mutumin kirki da ka dan fahimci addini, rayuwa a duniya ta zama maka wuta. Yasa lokacin me fi zama sauƙi gare ka, ka shiga kabari ma fi mutuwanka ya zama ba ka fili, ya wallahi ya fi sauƙi, domin ganin waɗannan ababai da jinsu abin takaici ne. Misali, duk sharrin duniya gaba ɗaya ya ƙare gidan Amerika, ita ce ummul khaba'izin demokarai da waye waye, ba ruwanta da maganar shari'an Allah, kawai a sabawa Allah. Amma abin mamaki, shega shi ba sa son a ce babban mutum ya yi laifi a ƙasar su. Ana gidi kaka wai shugaba ya yi zina ko menene, ya tabbata bai tabbata ba, har gobe ana ciki ko shugaban kasa ne fa, ba minista ba, ba gwamna ba. Subhanallah, kuma kafirai ba. Ai dole America ta yi sa'a kan wasu musulmi da saura sun ci gaba da yi kenan. Wallahi babu addu'a mu ta yi, za mu ta yi in Allah da Allah na karɓan da zai karɓa, kuma wahala za mu ci gaba da shan wahala wallahi.
Za mu roki Allah zai karba. Ai don Allah bai karba ba da kai ka bar kasan nan ai. Ai addu'a iri iri ne, ba an karba wani ai. Ba an karba ba? Yawwa, ko ba mu gani ba? An karba mana. Amma ko sabuwa na yanzu muna cikin su ai. An daina ba ƴan kwallo kuɗi. Kwanan aka ba ƴan kwallo miliyan 5 5. To Allah saka da alkhairi. An daina, amma mun zauna lafiya ai gwargwadon hali. Addu'a kenan, an karba. Amma abin da muke bukata da nasara ba za mu samu ba wallahi. Tunda har gobe mu ba mu yarda mutanen kirki su zama jagororin mu ba. Talakawa da kuma jahilai ba su san Allah ba, naira 100 ya fiye masa ainihin imaninsa da addininsa da ƴancinsa da kasansa da al'umma. Naira 100 ya fiye masa wannan. Shi yasa ba mu daina shan wahala. Tunda mutum mai kashe mutane ne, mai cin naman mutane ne, mai menene, mai menene, an sani fili, mai luwaɗi ne, in dai za zo kofar gidansa ya dauko 200 ya ba wannan, 500 ya ba wannan, gobe sai ka ji an shiga rediyo, an shiga talabijin, ana masa kamfe. Ya za mu filinta ba zai nasara kanmu ba? Bayan Allah ya gaya mana, Allah tabaraka ta'ala ya riga ya tabbatar mana, hadisan Annabi sun tabbatar mana, in muka bar dokokin Allah, iza mene Annabi cewa? Annabi sallallahu alaihi cewa khamsun bi khamsin. Ya ce aka saba alkawali, misali ka ci dai, na manta farkon hadisin, in musulmi suka bar alkawali, Allah sai ya dora makiyansu a kansu, kamar da hadisi ya tabbatar. Iya kafiri yake gudun laifi, wanda ba ruwansa da Allah, ba ruwansa da shari'ar Allah, amma yana gudun laifi. Don me? Domin zaman duniya. Shi yasa zaman duniya nema ake, zaman lahira ma nema ake. Kowanne za a nema. Man kana yuridu al-ilm, man yuridu dunya fa alayhi bil ilm, wa man kana yuridu al-akhirah fa alayhi bil ilm, wa man kana yuridu dunya wal akhirah, har wa yau dai, fa alayhi bil ilm. In kana son ka zama wani abu a duniya, a ji ka kai abin mamaki, abin bajinta, sai ka ilimi. Jahili bai zama kowa. Ko kana da kuɗi, sai a cuce ka kuɗin ka baka sani ba. Zero biyu sai a mai da shi biyar. Ayo, to bai ka sani. A yi waya ana turanci, ana so a masa da saddabaru, a cinye miliyan 5, a ce ma 30,000 ne. Ba abin da ka sani. Yasa ko jahili ya samu kuɗi, aikin banza ne. Ya dai samu a maza ci masa. Shi yasa kana son ka zama lafiya, duk inda za shiga, kai magana da ilimin. Sakatare da ilimi, kai magana da shi, ya zai shigar da kai. Ya san accountant, kai ma ka sani, ba yanda zai da kai, in ba sata zai yi ba. Yasa Annabi ce mai son ya samu duniya sai ya yi ilimi. Mai son kuma ya samu lahira, shiga aljanna kenan, sai ka yi ilimi. In kana son duniya da lahira, sai ka yi ilimi. Don duk akwai Alkur'ani, Allah nuna mana. Akwai masu son duniya, akwai masu son duniya da lahira, kuma duk kowa na samu. Yasa tilas ne in mutum ya nemi ilimin duniya ya kyautata duniyarsa, zai samu. In dai mutum na shugabanci, ko kafiri ne, yana adalci, mulki zai tabbata. Wallahi mulki na tabbata ga adalci, ko kafiri ke mulki, amma ko liman ne ke zalunci, sai ce ka fita. Gobe za a kore ka wallahi. Amma kafiri in yayi adalci sai dade. China tarihi shekaru dubanni, sarki ne, kafiri ne, saboda adalci ya shekara 150 yana mulki. Kafiri ne, sabar adalci. Adalci ya kai ya ga ya zo ya kurmance, Allah ya ɗauka masa ji bai ji. Sai ce daga yau a kasan gaba ɗaya kowa kada kowa ya sake sa jan riga ko jan taguwa, she wanda ake wa laifi. Yace in ya kurmance bai makance ba, ji ne bai yi amma yana gani. Yace duk mutumin da ya gan shi da jan riga to ya san wanda ake wa laifi ne. Sai kira shi zo a bincika na kama. Kafiri ne kuma. Yace gaba ɗaya kafa doka a kasar, kada wanda ya sake sa jan riga, shi wanda ake wa laifi. Yasa da an ga jan riga za ce zo nan, mai ake ma? Akwai masu magana a nan fada. Misali kenan, ya dade a mulki don adalci. Shi yasa duniya muke, in kafiri adalci shi ya dade a mulki, in musulmi bai adalci ba shi ya fita. Shi yasa Annabi ke gaya mana mu musulmi, to yaushe mu da muke jin kunyan laifi, muka san illan laifi, bai kamata ma a ce ka je inda ake yi ba. Allah na cewa wallazina iza maru bil lagwi maru kirama. Haba jama'a musulmi, ba ma yi ba. Allah ce in ka wuce ka zo daidai inda ake sabawa Allah, kada ma ka kalle su da rahama, ba gaisuwa, ba sallama. In ji Allah, masu imani in sun zo wucewa a gurin masu sabon Allah, sai su wuce da mutuncin su, suna takaicin ana sabawa Allah, ba za a yi da su ba. Sannan ce musulmi ne su daura wa ƙarya gindi da ashararanci da sabon Allah, ina za a yi nasara? To dole ne, dalili kenan kaga dan sanda karami, soja karami, waye waye, cin hanci dai yanzu aka fara, in ba gyara ba har ka zo zaki wata rana. Ya za ka zo ka biya mutum 3,000? Misali, yana da mata biyu da yara biyar, yana biyan kuɗin maganin asibiti, me, me, me. Kai kuma kana ofis oga, alkalami sai ka sati miliyan 100. Shi da yake bai iya satar alkalami ba, ka ba shi bindiga ta road block. In ya karbi naira 10 10, don Allah bai adalci ba.
Don Allah bai, ina don Allah nake tambaya, don Allah bai adalci ba? Haba dan Allah jama'a, ai mun san da laifin yake. Annabi ne ke gaya mana, manzo alaihi salatu wasallam ce fattaqu dunya wa taqu nisa, yana cewa wattaqu shuha wa zulm, shuka wa zulm hamalahum ala an safaku dima'ahum wa stahalu maharimahum. Haka ne bai ce zalunci na sama da ba sa ba na kasa hakkin su, shi yasa na kasa suka maida cin hanci halal, inji annabi, hadisi ingantacce. In an sama suka riƙe kuɗin su kadai, da mutum ɗaya akwai wanda ya sata biliyan 10, akwai mai biliyan 2. Kwanan nan aka ce wani ya dawo da miliyan 250 na naira na dola. Ba bi kunya ba ne, wai musulmi ne wannan. Me za mu ga wa kafirai kenan? Wai musulmi ne ya sata miliyan 250 na dola, wai ya dawo da su, bai ma jin kunya. To ya kake tsammani dan Allah, kamar da sunan ka gani nawa ne? Mutum nawa ne a garin su, a ƙauyen su suke jin yunwa? Garin su waye yake zuwa asibiti da magani kai tsaye? Ana samun wutar lantarki, hanya lafiya, amma ana gagadaran dan uwanmu ya zama minista, ya zama kusa, ya zama kaza, ya za a yi? Manzo alaihi salatu wasallam ya gaya mana, ya nake gaya mana maganar cewa kada a ci hanci ma, don Allah kada kawo wannan hanyar da ya kamata a daina cin hanci ba kawo ba. In ana so a daina cin hanci, a kyautata albashin ma'aikata, a kyautata albashin ma'aikata, soja ko dan sanda, aiki ne na hadari, suna fuskantar mutuwa, suna fuskantar ko menene, amma ko su ake wulakantawa, su ƙananan kenan nake magana. Ya za a yi in ba Allah ke taimakon mu da addu'a ba? Ka ba mutum bindiga da harshashai yana jin yunwa, ka ce zai kwana lafiya. To kaga alhamdulillah bai iya zuwa wurin oga, shi yana sama, shi ya zo wurin mota, ya zo wurin mai dako, ya zo wurin waye, karɓi naira 10 10. Haka ne bai ga mana. Allah ya ko to manzo alaihi salatu wasallam ya ga mana wannan. In muka samu kanmu a wannan rayuwa, to dole sai a yi to me yake so mu karantar a taƙaice? Abin da nake son ga mana, mu musulmi tilas ya kamata mu zama masu hankali. Ya zama tilas akan mu don Allah ko da yaushe mu tabbatar wane ne jagora. Jagoranci na da muhimmanci ƙwarai a musulunci. Wallahi tilas sai mun samu jagororin ƙwarai sannan za mu zauna lafiya. Don Allah, afuwan, na tuna da wani abu. Yau Krista ke magana cikin talabijin a AIT, wani rabaran ne yake cewa shi a fahimtarsa ya kamata ka hukumar kasan nan ko kuma jagorori ya kasance hannun masallatai da cocuna, haka ce, da limamai da fastoci wanda aka san suna tsoron Allah, a ba su jagoranci a gani. Na goyi bayan maganarsa wallahi. Ya ce a nemi mutanen kirki a cikin musulmi da aka san suna jin tsoron Allah, sun san tafiyar da musulunci, a ɗebo su a cikin kiristoci, a ba su aiki, a jaraba a gani. Gaskiya ne ya faɗa. Sai ga an wasu sa rigar musulmi sun je sama ana amfani da su, wai musulmi ne, ba su amfani da musulmi komai. Yasa dole ne abin da muke ba da shawara kenan, in ana son musulunci ya ci gaba, don ana neman aiki musulunci, don Allah nemi musulmin. In ce musulmin wanda suka damu da shi, suke kishinsa, ba kawai don mutum ya kai wani matsayin level na hukuma na gwamnati, in ana buƙatar musulunci a bashi, bai san komai ba. Dalili kenan aka tura kafiri ya zama wakilin musulmi a Saudi Arabia, muka ji kunya. Abin takaici, shugabannin Saudiya sun tarbe shi a airport Jidda, za su tafi da shi yayi umra. Wannan shine ka'ida musulunci. Duk wata tawaga, jagoran tawaga a duk ƙasar musulmi gaba ɗaya, ko da musulmi 100 na kasa, jagoran musulmi ne wallahi. Ko da kasan da kafirai su ne miliyan, musulmi 100, in aikin Maka ne, jagoran musulmi ne. Yasa da ka sauka Jidda, farko abin da za fara ma, za a ɗauke ka kai ka aikin haji, ma'ana kai ka Ka'aba ka yi umra tukuna. Wannan shine farkon masaukin musulmi da sauka Saudiya. Sai kai umra, sannan a dawo da ka Jidda, a tafi har kwata Riyadh. A Riyadh za a tattauna adadi nawa za a baku, me za a yi. Ya sauka Jidda, an tarbe shi, za kai shi Maka yi umra, zai ce shi ba musulmi ba ne.
Allah.
Ya subhanallah. Wannan shi dai dalili na kowa bai sani ba, sun sani. Dalili kin da aka hana mu zuwa aikin haji bare can, aka ce muna ciwon kwalara. Wallahi wannan shine dalili. Saudiya ta ji haushi ƙwarai, kamar Najeriya ce kafiri ne zai je maganar aikin haji. Wa billahi tawfiq. Misali mutum ne da matansa, to in za a kira ta da kero kuwa za a kira ta, a kira ta da sunansa shi mijinta ko da ubanta shi yafi? To kowanne na nan, amma mafi yawan rawayoyi na nuna dai kiranta da ubanta yafi, amma ana iya kiranta da mijinta, don mata annabi akan kira su da shi, akan kira su da iyayensu. Da zaman malama sun ce ko na yiwa, amma an ga an fi ƙarfafa na uba, a kira ta sunan ubanta. Wasu ma suka ce a'a, dalilin za a kira na miji ga hadisi, annabi na cewa mafi girman haƙƙi ga mace mijinta. To amma da ayi halin asigan kiran dai mafi yawa dai ko a hadisai an fi kira da uba, amma masu dalili suna nuna dalilin haƙƙin mijin ya sa za a iya kira mace da sunan mijinta. Kowanne alhamdulillah yayi. Allah za mu dace. A taƙaice.
Tambayar sa munasaba da maudu'in. Misali yake mutum ne ke aiki a wani guri ko kamfani ko aikin gwamnati, yana da wani matsayi a gurin. To shi zama akwai abin da za shigo da shi ko za fita da shi ko za wani abu, akwai ka'idan da ake biya. To shi wanda yake shine shugaban karɓan kuɗin, in wani ya zo misali, sai misali za a karɓi naira 10, sai ce ma to ba naira 3, amma mun koma wajen na da naira 5. Da ba fahimta, wato naira 2 wace ya samu ragowa, har ma shi na gwamnati ma ko na kamfanin ya bai kamfani naira 3, sha ɗauki biyar. To wai wannan mai za kira ce cin hanci ko me? To wannan shi ne sata. Eh, wannan sata ne, ba cin hanci ba ne, wannan sata ne wannan. Eh, wannan sata ne. Ina ba ta fahimta. Domin ina ba ta fahimta. Fa sata ne da rashin gaskiya. Zamba cikin aminci kenan. Allah sauwake. To wannan shi ne abin da ake yanzu misali mafi yawa. Ko ba shi ba ne? Na miliyon da za baka, kuma an san aiki naira bai wuce naira 200,000 ba. Sa ce ma miliyon. Ana jiran kawo 300,000. Ko rabi da rabi. Shi za ka zo aiki sai ka zo ka da 100,000. Ga gida rushe Abuja shekaran jiya ko jiya ne. Ba shi ba ne Idris ba. Ka zo da gida an gama ya rushe. Mai kwangila ya gudu. Ga ji ko. Ba ne wanda ya ba shi kwangilan. Tun ga ko gaskiya. Ai ko wanda za ba su yi aikin kirki. Ba san su ba. Yanzu ya za ce zamani gini na iya. Saboda Allah zan je a bani gini, na san nake gini. A wurin Allah ai an zama gaskiya zan yi ba. Ba dubi mutum sannan a san aikin da iya. An kashe kuɗi miliyoyi an gina gida duk ya rushe. Kuma ba girgiza ka za ka yi ba, ba alloba ba ne. A ha'inci ne kawai ya rusa da shi, ga mai kwangilan ya gudu. Yanzu haka cuta, ƙarshe sai koma bashin gwamnati. Shi zai manta kamar shi muna cikin gwamnati. Kullum gwamnati su shugabanni ake dubi kurum. Kai ba gwamnati ba ne. An tattaru da kowa da kowa an kashe kaza, shi a rata laifin ga mutum uku kawai. Aikin miliyan 1 za a ba da miliyan 10. Shi zo yi na rabin miliyan, miliyan 9 a raba. In an yaka sau dubu nawa kenan aka rasa. To wallahi shan koma shawara na fason nan. In ana son abuwa su tafi, a zabo mutane a cikin musulmi da suka san addini, a zabo ma kristocin, don a kristocin akwai masu amana, ai Allah fada. A duba cikin mutane kirkin a zabo, a jagorantar su kaɗan a gani, wallahi za samu canji. Allah samu dace. Lokaci ko? Sallu ala nabiyil karim.